بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Riyadu Salihina. Muna shafi na 455, kuma muna babin da yake magana akan umarni da tsarewa da kiyayewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ladubba na wannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam Nawawi ya buɗe wannan babi da wasu ayoyi irin su fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Malam yayi sharhi akan wannan aya, sharhi mai tsawo, wadda sharhin nan ya taɓa kowa daga cikinmu, ya taɓa ma ƙasar gaba ɗaya, akan yin hukunci ko yarda da hukuncin da manzo Allah ya zo da shi, da kuma wasu abubuwa da suke warware imanin mutane na ɗaukowa da ake da wasu al'adu da dokokin da ba na Allah ba ne, kuma ana hukunci da su ko kuma ana hukunta mutane da su. Ayar ta ambaci wasu sharuɗa kamar guda uku na tabbacin imanin mutum, shine sai ya saka annabi ya zama masa mai hukunci akan dukkan al'amura, shine tahkimun nabi sallallahu alaihi wasallama. Ka saka annabi ya zama shine mai hukunci akan al'amuran rayuwanka duka. Sa'annan abu na biyu, idan annabin ya yi hukunci, kada a samu wani kunci a cikin zuciyarka na cewa baka yarda ba, ko ranka ya ɓaci, ko kuma dai ka nuna wani abu na rashin yarda. Na uku shine ka sallama ma wannan hukuncin sallamawa. Waɗannan sharuɗa guda uku su ne mala ya ce sharuɗa ne na imani, na cewa da wadda ayar ta kore na cewa fala yu'min, fala wa rabbika la yu'min. Idan kana son imanin ya tabbata, waɗannan abubuwa guda uku ake tabbatarwa. Yanzu za mu ɗora ne akan aya ta gaba. Mala ya gama da waccar aya. Wannan ayar ita ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda yayi bi manzon Allah, to wannan ya bi Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa qala ta'ala, Allah ya sake faɗi a wata ayar yana cewa innaka la tahdi, innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai ya Muhammad kana kira ne zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Wa qala ta'ala, a wata ayar kuma Allah ya sake cewa falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lallai waɗanda suka zamanto yukhalifuna an amrihi, suna sabawa da umarnin manzon Allah, falyahzar, waɗannan irin mutane su ji tsoro. Wato me za su ji tsoro? Ana jiye musu tsoron an tusibahum fitna, kada fitina ta same su, aw yusibuhum azabun alim, ko kuma wata azaba mai radadi wato ta same su. Aya ta uku da malam ya kawo ita ce faɗin Allah da ya ce wa zukurna, kutuna ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma yutula fi buyutikum, abinda ake karantawa a cikin ɗakunanku, min ayatillahi, na daga ayoyin Allah, wal hikima, da kuma hukunce-hukunce. Al-ayat fi babi kathira, mala ya ce ayoyi akan wannan babin suna da yawa. Sai sharhi na waɗannan ayoyi malam zai yi.
Shi wannan bai san mun gama sallar ba ne tun ɗazu. Ayatul Kursi tun ɗazu makaranta. Ya fita ko? To. Asharhu, sharhi mala ya ce akan wannan, ya ce summa naqala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, sa'annan mawallafin littafi, Allah ya masa rahama, ya sake cirowa wato wannan magana fi siyaqil ayati, a tsarin ayoyi. Ya ɗauko wasu ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke da munasaba da umarni da kiyaye sunnar Manzon Allah da ladubbanta. A cikin wannan tsari mala ya ce fi babil amri bil muhafazati ala sunna, wato a cikin babin da yake magana da umarni akan kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa adabiha, da ladubbanta, shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce man yuti'ir rasula, wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad ata Allah, to wannan falalle babu shakka ya bi Allah ne. Kenan yi wa manzon Allah da'a yi ma Allah ne. Man yuti'ir rasula Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya bi manzon Allah, shine Muhammad manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, faqad ata Allah, to wannan yayi ma Allah da'a. Wa da'atu, ita kuma abin da ake kira da'a, ita ce muwafaqatul amri, kayi muwafaqa da umurnin da Annabi yayi, ka dace kuma kayi aikin irin yadda Annabi yayi. Wannan shine abin da yake da wahala. Mutane da dama, ko ka gaya musu abin da Annabi ya yi, idan ya tashi yadda al'adarsa take magwadanda masa haka zai. Mutane da yawa in an gaya musu ga yadda Annabi ya aikata aiki, sai ka ga irin yadda suka tashi kawai suka ga ana yi haka za su yi. Mutane da yawa in ka gaya musu ga yadda Annabi ya yi aiki, wani sai ya koma ga yadda ya saba, shi haka ya saba kuma ba zai canza ba. Kai kuma ba manzo ba ne, ai ko maka aka yi aka ce ka yi koyi da manzan, ka kwakwafe shi akan yadda ya aikata. Kun ga sallar nan da ake yi misali, inda gwamnati ne take biyan kuɗin sallah, da kowa zai je ya koyi sallar nan. Wallahi inda gwamnati ne take biyan ladan sallah kuɗin, da mutane da yawa za ka ga suna tambaya akan sallah, ya ya kamata a yi saboda ya samu kuɗin. Amma yanzu Annabi ya koyar da sallah kuma ya bayanin sallah, sai ga mutum ya tashi ya yi sallar yadda ya ga dama. In kuma ka gaya masa, ya ce tun ba a haife ku ba haka yake yi, kuma ba zai daina ba. Da aikin gwamnati ne yadda za a samu kuɗi gyarawa zai, haka ne ko? To sai ga mutane sun fi bawa duniyar su muhimmanci sama da yadda suke ba ma addinin Allah muhimmanci. Shi kuma addinin Allah zai yi maka aiki ne duniya da lahira. Wannan sallar da kake gani, da mutane za su tsare ta su yi ta yadda ya kamata, wallahi ita kadai ta isa ta tattala musu arzikinsu, don Alkur'ani ne ya faɗa. To amma wasu yadda suke sallah, sai su yi sallar biribiri, ruku'u ba zai cika ba yadda ya kamata, karatun ma ba zai yi shi yadda ya kamata ba, ba zai nutsu yadda ya kamata ba, zai yi ta ne kawai biribiri. Sai kaga lokacin da ya ba ma kansa yana addu'ar samun duniya ya fi tsawon lokacin da ya ba ma sallar. To wannan ina zai yi? Abinda Allah ya ɗora maka ya ce ka yi shi, ga yadda za a yi ka yi shi, mu za mu azurta ka, ba mu tambaye ka arziki ba. Wa mur ahlaka bis salati, ya ce wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Ubangiji ya ce ka umurci iyalan gidanka da su yi sallah, kuma ka daure fa, ka jure ka yi ta irin yadda muke so. Ba mu tambaye ka arziki ba, mu za mu baka arzikin, mu ne masu arziki. Ko akwai wanda yake musun cewa ba Allah ne mai azurta ba? To Allah ya ce mu ne da arzikin, kuma ƙarshen gida mai kyawu namu ne, mu baka gidan aljanna namu ne, ba wani wanda ya isa ya baka gidan aljanna.
Yanzu gwamnati in ta gina gidaje aka ce to za a raba, amma ga fom kowa ya je ya cika, kuma za a yi screening, za a yi wane ne. Wala duk wanda bai iya cika fom ɗin ba sai ya nemi mai cika masa. Amma sallah yanzu ba za ka nemi mai cika maka ita ba, kawai sai dai ka yi ta haka da ka. In an tambaye kawai haka kaga ana yi. To haka ne, dan me Allah zai turo maka manzo sai ya ce ana sunkuyawa kuma ana sujjada, baka je kai ta yi ba sai mun turo ma manzon ba. Amma Allah ya turo maka manzo dan ya koya ma. Wani bai taba tambaya ba dan ya gyara sallarsa, haka kawai yake. So gaskiya mutane, wannan duniyar da kam karewa za ta, ko mutum yana so ko baya so za ta kare. Kuma ko kana so ko baka so sai ka mutu. Komin kuɗinka kuma komin lafiyarka, komin yadda ka kai, wata rana sai ka mutu, ba yadda za ka yi ne. Kuma idan ka mutu babu abin da ake nema a gurinka sai wannan sallar. Ita ake fara nema. In ta yi kyau shikenan, sauran abubuwan ka duk za mu yafe mu karɓa. In ba ta yi kyau ba to je ka da kayanka da kuma sauran duk abubuwa sai an kama ka da su. So Allah ya taimake mu. Shi yasa ya ce wanda ya ma manzon Allah da'a faqad ata Allah, to wannan fa ya bi Allah. Wa da'atu, ita kuma da'an nan idan baka sani ba, ya ce ita ce muwafaqatul amri, kai muwafaqa da yadda aka maka umurni. Annabi ya ce ga yadda za a yi ko sallu kama ra'aytumuni. To annabi ya faɗi umurnin, ya faɗi yadda abin yake, to sai kai ƙoƙarin samun muwafaqa da yadda annabi ya ba da umarni. Sawa'un kana zalika, wannan mala ya ce duk ɗaya ne abin ya kasance fi fi'ilil ma'muri, cikin aikata abin da aka umurce ka ne, aw tarkil mahzur, ko kuma an hana ka ne abin da ake tsoratar da kai shi. Ma'ana abin da aka ce ka yi, to ka yi ƙoƙari ka yi muwafaƙa da dacewar yadda ake so, yadda aka ba da umarnin a yi. Idan hana ka abin aka yi, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka hannu kamar yadda aka hana ka. Fa idza qila ta'atun, idan an ce maka da'a, wa ma'asiyatun, da kuma sabo, to menene ma'asiya kuma menene da'a? Malai ce fa da'atu, abin da ake kira da'a ana kiransa ne li fi'lil ma'mur, mutum ya aikata abin da aka ce yayi. An ce kai sallah, eh kai. An ce kai azumi, eh kai. Kai haji ka samu dama, eh ka samu dama kuma kai. Kai zakka a dukiyarka idan kana da ita, an ce kuma kai. To shine ka aikata abin da aka umurce ka da sauransu. Wannan ita ake kira da'a, ko shi ake kira da'a. Fal ma'siyatu, shi ko sabo, idan an ce maka sabo, to shine yana tsayawa shi kuma li fi'lil mahzuri, duk abin da aka hana ka aikata shi, in ka je ka aikata shi to kayi sabo. Duk abin da aka hana in ka aikata shi to sabo kai. Duk abin da kuma aka ce ka yi sai ka aikata shi to kayi da'a. Amma idza qila ta'atun ala sabilil itlaq, amma a wani faɗin idan aka ce maka da'a a bisa hanya kai tsaye, fa innaha tashmulul awamir, to ta tattaro umurce umurce da Allah yayi wadda manzansa yayi, ka bi su ka aikata su, da kuma wannawahi da hane-hane su kuma ka hannu. To wannan za a ce bawa ne muti'un, bawa ne mai yi ma Allah da'a, domin abin da aka ce yayi yayi gwargwadon hali, abin da aka ce ya bari ya bari. Ya'ani mala ya ce abin da ake nufi shine anna imtisalal awamir, sadar da umurce umurcen da Allah ya ce a yi, da sadar da umurce umurcen da manzon Allah ya ce a yi aka yi su, to da'atun, wannan da'a ce. Wajtinabun nawahi, nesantar abin da aka hana, ka nesance shi, shi ma ka bari, shi ma ɗa'atun, ɗa'a ce. Wane mai maganan nan ne kai ne ko? Akwai wani abu da yana magana. Yawwa. Wato kenan malam a nan yana son ya nuna mana cewa umurnin da Allah ya bayar da umurnin da manzon Allah ya bayar, idan aka aikata su an yi da'a. Hanin da Allah ya hana Da hanin da manzon Allah ya hana, idan aka haɗu to an yi ma Allah da'a jama'a, an yi wa ko manzon Allah da'a. So kenan waɗannan abubuwa guda biyun dukkan su kowanne hanuwa da'a ne, yi kuma da'a ce. Fallazi yuti'u an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, wannan da yake bin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fi amrihi, cikin umurnin Allah, wa nahyihi, da kuma hanuwar da Allah yayi hannu da shi, ai idza amarahu imtasala, idan aka umurce shi sai ya sadar da umurnin, wa idza nahahu, idan kuma an hane shi, ijtanaba, sai ya nesanci wannan abin da aka hana shi. Fa innahu, shi wannan, yakunu muti'an lillahi azza wa jalla, yana zama mai yi ma Allah da'a ne, mabuwayi da ɗaukaka. Hada mantiqul aya, ya ce wannan shine abin da aya take magana da shi, wa mafhumiha, kuma shine abin da aka fahimta a jikin wannan aya. Anna min ba'd man ya'si Allah, cewa lalle wanda ya saba wa manzon Allah, faqad asallaha, wannan ya saba ma Allah ne. Wa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya in jimalan, dalilun, akwai hujja, ala anna ma sabata fi sunna, cewa dukkan abin da ya tabbata a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa innahu kallazi sabata fil qur'an. Abin da ya tabbata a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama, to wannan abun haka nan yake kamar abin da ya tabbata cikin alqur'ani ne. Da haka kenan saba ma sunnar annabi kamar saba ma alqur'ani ne. Biyayya akan sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama to biyayya ce ga alqur'ani. Ai annahu, wannan abun, min shari'atillahi, yana daga cikin shari'ar Allah. Wa yajibu tamassuku bihi, ya zama wajibi a yi riko da shi. An fahimta? Wato kenan dukkan abin da ya zo a cikin sunnar annabi, to ka ɗauka kawai ya zo a cikin alƙur'ani ne, kuma wannan abun shari'a ce, kuma ya zama wajibi a yi riko da shi. Wala ya juzu li ahadin, baya halatta ga wani mutum, an yufarriqa bainal kitabi was sunnah, ya raba tsakanin alƙur'ani da kuma sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Baya halatta ga wani mutum ya raba tsakanin alƙur'ani da hadisan manzon Allah ingantattu. Walaqad akhbara an-nabiyyu alaihi salatu wassalam, annabi ya ba da labari tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, muhazziran, yana mai tsoratarwa, hinama qala, lokacin da yake cewa la alfayadna ahadukum muttaki'an ala arikatihi yatihi al-amru min indi fayaqulu la nadri wama wajadna fi kitabillahi ittaba'nahu. Yace ɗayan ku kada ya tsaya ya zauna akan arik, wato shine da aka ce alal ara'iki ko wani irin ɗan gado ne haka irin na huta da yake ana zaman lafiya a wannan ƙasa, ana samun irin wannan, sai ga mutum da yamma ya fito da ɗan wani gadansa, ɗan abun nan ne haka, sai a zauna a ɗan jingina. In ya shafi malami, malami ne ma, sai ka gan shi da carbinsa ya miƙe ƙafafuwansa kawai yana azkar ɗinsa yana zaune. In kuma alhaji mai naira ne, ga butarsa ta shayi a gefe, ana huta lokacin ana zaman lafiya. Kuma kasuwa wajen kamar ƙarfe 4 haka duk an tashi a cikinta, kowa ya haƙura da abin da Allah ya bashi, ba kamar yanzu ba. Yanzu har dare ne ake kaiwa kasuwa, tun da sassafe kuma ake zuwa. Amma da 'yan kasuwa na da wanda suke abin nan da yake abin akwai kana'a, za a ga daga an yi sallar la'asar to a rufe shaguna. Malam, ko ba haka ba ne? A malam na ga shi ne kamar yake da shekaru ai haka a nan. Amma dai ni ma dai na san irin wannan lokacin da, amma yanzu ƙarfe 4 ma sai ga yanzu kamar ake buɗewa. To wancan lokacin za a ga an koma ƙarfe 4 sai a je a zagana da iyalai, irin in an ɗan yi wankan la'asar ɗin nan, uwar gida ta ɗan dafa shayi, Duk haka ake, saboda ana moran kuɗin, yanzu kuma kuɗin ne suke moran mutane. Ga mutum ya tara kuɗi amma damuwa ta ishe shi, hawan jini ma ya ishe shi, kuma kuɗin suka jawo masa. Kaga ba su yi amfani ba kenan. Ka yi haƙuri, ni ba da kai nake ba. Yawa. Ya ce to za ka ga, annabi ya ce za ka ga wani mutum ya yi muttaki'an ala arike, ya jingina akan wannan irin abun. Ya tihi al'amru min indi, ya ce sai umarni ya zo masa daga gurinmu, a zo a karanta masa hadisin manzon Allah, a gaya masa abu. Fa yaqulu, sai ya ɗora cewa la nadri, mu ba mu san wannan ba, ma wajadna fi kitabillahi, abin da muka same shi a littafin Allah, ittaba'nahu, za mu bi shi. Yanzu wannan zamanin ya bayyana ko? Samu mutum ka gaya masa hadisin manzo Allah ya ce a shi ba Qur'ani ne kawai, shi bai yarda da hadisin ma annabi ba, abin da ya gani a littafin Allah zai bi. To kaga wannan abun kamar ba a yi maganar sa ba, kuma yanzu gashi hadisin yana bayyanuwa cewa an samu irin waɗannan mutanen. Ko wani yana nuna maka abin da annabi ya faɗi gaskiya ne, zai faru, kuma gashi yanzu ya faru. Yanzu ka gaya wa mutum sai ce ala nadri, mu ba mu san wannan ba, ma wajadna fi kitabillah, duk abin da muka samu a littafin Allah, ittaba'nahu, za mu bi shi. Yani innahu, cewa shi annabi kenan sallallahu alaihi wa sallama, yuhazziru, yana tsoratar da mutane ne, min annahu, cewa fa sha'anin abin zai zama, rubbama ya'ti zamanun, ya ce mai yiwa zamani fa zai zo, alal nasi, akan mutane, yaquluna, zaka ji suna cewa la nattabi'u, ba abin da za mu bi, illa ma fil qur'an, sai abin da yake cikin alqur'ani. Za a samu waɗannan mutanen. Amma ya ce amma ma fi sunna, abin da ya zo a cikin sunna, za su ce maka fala na akhuzu bihi, ba za ma mu riko da shi ba, ba za mu karɓa ba. Yanzu kun ga wannan abun ya bayyana ko? An samu wasu su ba su yadda ba alqur'ani kawai. Shi kuma alqur'ani duk inda ka bi shi ba inda zai siffanta maka sallolin azhar da la'asar da adadin rakawoyinsu da yadda za a yi su. Ko kaga kenan dai ko ka fanɗare ma alqur'anin ta wani gurin kan dole sai ka yi aiki da hadisan. A ce sallah azhar raka'a huɗu ne, dan shi alqur'ani cewa kai wa aqimu sala, ku tsayar da sallah. Kaga kawai ya kamata in ka fara sallah yadda kaga dama kawai, wata rana kai raka'a ɗaya, to raka'ar ma tukunna in ka sunkuya da ko da yake akwai rukuyi cikin alqur'ani, akwai sujjada, amma dai raka'a ɗaya ko biyu zai zame maka da wahala. Wa hadha amrun, na'am, duka babu. Wa hadha amrun, ya ce wannan al'amari ne inji malam, qad waqa'a bil fi'l, ya ce a aikace ya afku, ya afku ko a aikace an gan shi. Fawajada, ya ce zaka samu minal malahida, daga cikin waɗanda suka zamanto mulhidai. An san mulhidai ko? Masu ƙetare iyaka, mutumin da guluwinsa ya ƙe bar shi addini, ya tsallake iyaka. Za ka samu daga cikin waɗanda suka tsallake iyaka suka zama kamar 'yan ta'adda a cikin addini. Man ya ƙulu, za ka samu wanda zai rinka cewa la naqbalu sunna, mu ba za mu karɓi sunna ba. Akwai waɗanda za ka samu suna faɗin haka nan. Wala naqbalu illa alquran, ba abin da za mu karɓa sai alqur'ani. Wal haqiqatu annahum kadhiba, a haƙiƙanin al'amari waɗannan mutane maƙaryata ne, maƙaryata ne, tsantsar maƙaryata. Fa innahum, cewa su, lam yaqbalu, ai ba su ma karɓa ba, las sunna, sunnar ma ba su karɓa ba, walal qur'an, qur'ani ma ba su karɓe shi ba. Li'anna alqur'ana, domin shi alqur'ani, yadullu ala wujubi ittiba'i sunnah, shi kuma alqur'ani yana nuni ne a bisa wajabcin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa imma jaa fi sunna kallazi jaa fi alqur'an, wa in ma jaa fi sunna kallazi jaa fi alqur'an. Abin ma da ya zo a wajen cikin sunna kamar abin da ya zo ne a cikin alqur'ani. Malai ce lakin hum, wato yamuhun, waɗannan mutane suna nan a cikin ɗimauta, alal amma suna Ɗimautar da mutane saboda wata yaudara da suka ɗauka suka ɗora ma kansu. Wa yaquluna, suna cewa, inna sunna, ita sunna, ma damat laysa qur'anan, wato ita sunna matuƙar dai bata zamanto alqur'ani bace, a yutula wa yutawataru bainal muslimin, ana karanta ta kuma tana bibiya a tsakanin musulmai. Wa imma fiha qabilul lishak, za su ce aya cikinta akwai abin da yake karɓan shakku, wa qabilul lil nisyan, akwai kuma abin da yake iya karɓa a manta shi, wa qabilul lil waham, akwai abin da ma kawai wahami ne, ma'ana kamar jifa ne cikin duhu kawai. Haka suke sukar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ma ashbaha zalika, da makamancin irin waɗannan maganganu. Wanda ya ce maka to ai sunnar ma waɗanda suka ruwaito ta zai iya yiwa su manta, zai iya yiwa kuma a'a su ma shakku suke yi, zai iya kaza. Akwai wasu gurare da za ka ga masu irin wannan halin suna rarrabewa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko rawil hadis ya ce maka kaza, sai ce au kaza, ko ai yana yin wannan. To shi kenan yanzu rawil hadis ya sa shakku, don haka suka ce sunna tana karɓan shakku, don haka ba za su yarda da ita ba. To irin waɗannan maganganun suna nan, yadda su irin waɗannan mutane masu neman bushe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke ganin Ƙur'ani kawai ya wadatar da su. Summa zakara al-mu'allifu qawluhu aw qawluhu ta'ala, sa'annan mawallafin littafi sai ya ambaci faɗin Allah, yace falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Allah tabaraka wa ta'ala yace falyahdhar, lalle allazina yukhalifuna, waɗannan da suke sabawa, an amrihi, daga umurnin da manzon Allah ya bayar, suke saba wannan umurnin. To sai Allah ya ce falyahzar, su ji tsoro. Me za su ji tsoro? Su ji tsoron an tusibahum fitna, fitina fa za ta iya samun su. Kuma in fitina ta tashi zuwa, daga ina za ta zo? Daga wajen Allah, saboda sanadiyar abin da suka yi ko. Aw yusibuhum azabun alim, ko kuma Allah ya samar musu da azaba wacce take mai radadi. A cikin Suratul Nur Allah ya wannan magana. Hadha tahziru min Allah azza wa jal, wannan tsorataswa ne daga wajen Allah mabuwayi da ɗaukaka gawa lilladhina yukhalifuna an amrin rasul, ga waɗanda suka zamanto suna saba wa umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya'ani yarghabuna an amrihi fayukhalifunahu, suna kwaɗayin wasu al'amura na wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kuma a gefe guda suna saba umarnin manzon Allah akan aikinsu. Wali haza, saboda haka yace lam yaqul yukhalifuna amrahu, masu kasance masu saba, wato masu saba umarninsa ba. Wa inna ma qala yukhalifuna an amrihi, bai ce sun saba umarninsa ba, a'a, suna sabawa ne daga umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi. Ai yargabuna anhu fa yukhalifunahu, suna kwaɗayin wani abu daga annabin, amma in ya faɗa kuma suna sabawa. Hazzarahum min an tusibahum fitna, Allah yana tsoratar da su da kada fa wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi wato ta same su. Qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad yake cewa atadri mal fitna, ka san menene ake kira fitina? Atadri mal fitna, mecece fitina? Sai ce al fitnatu, abinda ake nufi da fitina ita ce ashirk, wato shirka. Nan ya fito da wannan fitinar da ake nufi a nan, amma ba dole ne duk fitinar da ka ji an ambace ta a Alkur'ani ta zamanto shirka ba ce, ba haka sigar magana take ba. Amma a wannan mahallin yana nufin an tusibahum fitna, kada fitina ta same su, yace ashirk, saboda wanda yace ba zai bi sunnar Annabi ba da Alkur'ani zai, to akwai wani abu kuma da ya makale na ɓangaren son zuciyarsa yana tafiya a kai. To idan kuma ya haɗa da son zuciya yake tafiya a kai, to ya samu alloli biyu kenan.
Maganar shirka ta shiga ko? Na'am. Amma ba duk inda ka ji lafazin fitina ne zai shigo nan ba. Akwai wata fitinar wanda take kama da wannan ko ma'anar su iri ɗaya ne, da inda ake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ka yaƙe su har kada wata fitina ta kasance. Can ma ana nufin kada wata shirka ta kasance. An gane? To amma akwai wata fitinar da take raba mutum da imani. Akwai fitnatul rajul fi ahlihi, akwai fitinar mutum a cikin iyalansa, ita ma fitina ce. Akwai fitnatul insanu fi malihi, akwai fitina a cikin fitina a cikin dukiyarka ko. Akwai fitnatun nisa, wanda annabi ya ce ban bar wata fitina ba a bayana wata take da cutar da mutane kamar fitinar mata. To kaga kenan akwai fitintunu waɗanda ba su ba shirka suke nufi ba, amma dai fitina ce waɗanda suke sabbaba rasa imani. An gane? Saboda haka akwai fitintunu iri da iri daban-daban waɗanda suke. Don haka anan yana nufin cewa wannan fitinar yana nufin shirka. An gane? A tadri mal fitna, yace ka san me ake kira fitina? Yace masa al fitnatu ash-shirk, yace ita ce shirka. La'allahu idza radda ba'd qawlihi, ba'd qawlihi, idan mutum ya mayar da sashin wata magana, an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayg. To kenan idan ya mayar da wata magana bai karɓa ba, to akwai wani abu na karkata da ya afku cikin zuciyarsa. To wannan abun fa ya halik, sai ya halaka. Wal yazu billah. Idan kaga an faɗa ma magana ka mayar da ita ka ƙi karɓa, to kuma maganar da ta fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to zai zama akwai wani abun da ka karkata ka koma gare shi cikin me? Cikin zuciyarka. Haka ne? To wannan kuma shine zai halakar da kai. Matukar Annabi yayi magana, to kuma duk abin da yake cikin zuciyarka ajiyewa ya kamata kai, sai ka bi nawa? Ka bi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma daga lokacin da Annabi ya magana sai ka mayar da wannan maganar baka karɓa ba, to wani abu ya shiga zuciyarka. Wannan abin da ya shiga zuciyarka kuma karkata ne. Wannan karkata kuma ita ce za ta halakar da kai. An gane? Ai annahu idza radda shay'an, ko cewa shi idan ya mayar da wani abu min kalamin rasuli alaihi salatu wassalam, daga maganar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai ka mayar da maganar, fa rubbama yaqa'u fi qalbihi shay'un min az-zayg. To da yawa kuwa kafin ka mayar da maganar Annabi a ce baka santa kuma baka yarda da ita ba kuma baka yi aiki da ita ba, to da yawa idan kai wannan abun akwai abun da ya karkata a cikin zuciyarka. To wannan karkatar fa ya halik, mutum zai halaka. A yanzu kuna iya magana daga da kai da abokinka ko da kai da wanda kuke zance, ka ce baka yadda ba. To da ka ce baka yadda ba baka karɓa ba, ai sai da wani abu ya faru a zuciyarka sannan ka ce baka karɓa ba. To Annabi yayi magana ka ce baka karɓa ba, to kafin ka ce baka karɓa ba akwai wani abun da ya afku a zuciyarka na daga shakku a wajen Annabin cewa baka yadda da wannan ba. To wannan rashin yadda kuma da rashin karɓa shi zai halakar da kai. Allah ya sauke. Ya haliku zai halaka, laisa halakan badaniyan, ba halaka ta jikinsa ba. Domin idan mutum ya mutu ana cewa halakar rajul, ya mutu ne, halakar rajul, kaga jikin ne. To ba irin wannan halakar mala yake magana ba. An gane? A'a, bal halaka diniyan, ya halaka ne ta hanyar addini. Amma za ka same shi yana yawo, yana kasuwancinsa, yana neman kuɗinsa, yana komai. Ko? Yawa, kaga kenan ba halaka ce ta ya mutu ba, halaka ce ta ya bar addini. Wal halaku dini, mala ce halaka kuma ta addini ashaddu min halakil badani, ita ce tafi tsanani sama da halakar jiki. Idan ka mutu kana da imani da aiki nagari, to kai rayayye ne. Haka ne? Domin rayuwa za ka shiga nagartacciya. Amma idan kana wannan duniyar baka mutu ba kuma baka da imani, to ka halaka. Ko? Dan haka yace ba halaka ce ta jiki ba ya daina motsi. A'a, Halaka ce ta addini, ka bar addini. Ita kuma halaka ta addini ita ce tafi tsanani sama da halakar jiki. Ko? Alhalaku badani, halaka ta jiki, ai ma'alu kulli hayyin, shine a ce kowane rayayye ya koma ga matattararsa, yanzu babu shi. Dalat bihil hayatu aw qasurat, sawa'un rayuwa ta yi tsawo da shi ko ta yi gajarta, ya dai mutu. Lakin alhalaku dini khasaratun fi dunya wal akhirah. Sai dai ita hasarar addini ko halaka ta addini taɓewa ce da halaka a wannan duniya da kuma taɓewa ce da halaka a lahira. Wal iyazu billah, malai ce Allah ya tsare mu. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. Ya'ani annahum yu'aqabuna, cewa su za a yi musu uquba qabla an tahilla bihimul fitna, tun kafin fitinar azabar wuta ta afku musu, za a musu azaba a wannan rayuwa. Malai ce nasalul afiya, muna roƙon Allah tsaro. Fa fi hadha, malai ce a cikin wannan dalilun akwai hujja da dalili ala wujubi qabuli amrin nabi, a bisa wajabcin mutum ya karɓi umurnin annabi sallallahu alaihi wa sallama. In an ce maka ga umurni daga annabi, to wannan yana nuna maka wajibi ne ka karɓa, domin idan ka ƙi karɓa to ka saba umurnin annabin. Saba umurnin annabi kuma zai jawo maka fitina, zai jawo maka azaba mai radadi. Wa anna allazi yukhalifu anhu, cewa duk wanda ya saba umurnin annabi sallallahu alaihi wa sallama, to muhaddidan bi hadhihi al-uquba, ana yi masa tanadi da wannan uqubar da za ta same shi, shine an tusibahum fitna, shine fitina ta same shi, aw yusibuhum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi ta same su. Summa naqala al-muallif rahimahullah, bayan wannan sai kuma mawallafin littafi sai ya ciru daga waccar ayar, yanzu kuma zai shiga wata aya ta gaba. Wannan aya ita ce fi ma zakarahu min al-ayat, cikin abin da shi mawallafin littafi ya ambata na daga ayoyi allati sadara biha babul muhafazati ala ittiba'i sunnah, wato ayar da ta gangaro a bisa babi na kiyaye sunna da bin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama da ludubbanta, shine faɗin Allah da ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle lalle kai ya Muhammad latahdi, wallahi kana shiryaswa ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Allah ya yi rantsuwa a nan cewa annabi yana shiryar da mutane zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Siratillahi shine tafarkin Allah, allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, Allahn da sammai, abin da ke cikin sammai nasa ne, da abin da ke cikin ƙasai duka nasa ne. Wadata ta kai wadata kenan. An gane? Wanda mu yawanci kawai iya abin da yake cikin gidanka ne mallakarka, ko abin da yake shagonka mallakarka. Wani lokaci ma abin da yake cikin gidanka bai zama mallakarka ba, don za ka samu wasu ƙwari a cikin gidanka suka yi gida kuma baka san da su ba, kuma ba kai ka mallake su ba. Suna nan kuma suna ci a gidanka suna sha, ba abin da ya dame su, ko ka sani ko baka sani ba, suna nan suna rayuwa. Haka ne, saboda haka mallaka ta ɗan adam takaitacciya ce. To amma shi Allah shi ya mallaki sammai da ƙasai, wadata ta kai wadatuwa. Wal khitabu huna, wannan magana da ake da aka ce lallai kana shiryaswa, da wa ake? Aka ce wal khitabu huna, magana a nan ana yi ne lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, ana yi ne ta ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akhbarahu Allahu azza wa jalla, Allah ya ba mu annabinsa labari mabuwayi da ɗaukaka, an ya hadiya ila siratin mustaqim, cewa lalle annabi yana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya'ani ya dullu ilaihi, annabi yana nuni zuwa ga hanya madaidaiciya, wa yubayyinuhu linnasi, kuma yana bayyanar da wannan hanya din ga mutane. Wasiratul mustaqim, hanya madaidaiciyar nan da ake magana, Bayyanahu Allahu fi qawlihi, Allah ya bayyana siratal mustaqim a cikin faɗinsa. Wai in baka gane menene siratal mustaqim ba, malai ya ce Allah ya bayyana shi. Sai ya ce siratillahi, ita ce hanyar Allah. Ya'ani as-siratul ladhi nasabahu Allah ta'ala li ibadihi, hanyar da Allah ya kafa ta, ya ce mutane su bi ta, ya kafa ta dan bayinsa su zamanto suna kanta, suna tafiya a kanta. Wannan ita ce tafarkin Allah, ita ce siraɗin Allah, hanyar Allah. Wa huwa shari'atuhu, ita ce shari'arsa. Wa adafahu Allahu ila nafsihi, sannan Allah ya jingina wannan shari'ar zuwa ga kansa, ya ce siratillahi, hanyar Allah. Bai ce siraɗi kawai ya shiru ba, sai ce a siraɗu na Allah. Ya jingina hanyar zuwa gare shi. Kenan duk wanda ya bi hanyar, ina za ta kai shi? Gun Allah. Duk wanda ya bi hanyar, to hanyar za ta kai shi wajen Allah ne. Wannan shi yasa aka ce ka bi siratal mustaqim, yani hanyar da Allah ya kafa ta ga bayinsa kuma ya jingina ta gare shi. Li'annahu huwa allazi nasabahu, domin Allah din shine wanda ya kafa hanyar. Wa li'annahu yuwassilu ilaihi, kuma shi wanda ya bi hanyar, hanyar za ta sadar da shi zuwa ga Allah. Kama annahu adafahu fi suratul Fatiha, kamar yadda Allah ya jingina wannan hanyar zuwa wato a cikin suratul Fatiha, ila allazina an'ama Allahu alaihim. Allah ya jingina hanyar zuwa ga waɗanda Allah ya yi baiwa a kansu, ya yi ni'ima a kansu. Li'annahum humul ladzina yaslukunahu, domin su ne waɗanda suka shiga wannan hanyar, suka tsaru akan wannan hanyar, kuma akan hanyar suke tafiya. Fannabiyu alaihi salatu wassalam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yahdin nas, yana shiryar da mutane ne ila sirat, zuwa ga wannan hanya. Wa yadulluhum alaihi, kuma yana shiryar da su, yana tabbatar da su, yana nuna musu kan wannan hanya din. Wa yahdihim ilaihi, yana shiryar da su zuwa ga Allah ko zuwa gare shi. Wa yuraggibuhum fi sulukihi, kuma yana kwadaitar da su akan su tsaru bisa wannan tsarin hanyar. Wa yuhadhdhiruhum min mukhalafatihi, kuma yana tsoratar da su fa kada fa su saba ma wannan hanyar da annabi ya zo da ita, kada su saba ma wannan hanyar. Wa hakaza, mala ya ce haka nan, wato man khalfahu min ummatihi, waɗanda suka zo a bayan annabi daga cikin al'ummarsa, min al'ulama'ir rabbaniyin, daga malamai waɗanda suke bautata ma Allah, fa innahum yad'una ila siratal mustaqim, su ma suna kira ne zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Wannan hanyar ita ce siratullah, hanyar Allah. Fa idza qala laka qa'ilun, idan wani mai magana ya ce maka, wani zai iya maka magana ko? Mai magana ya ce maka, idan wani mai magana ya maka magana ya ce mal jam'u baina hadhihi al-aya, ta ya za a yi a haɗa wannan ayar da wata ayar can da ta zo a cikin wata sura? Anan ya ce wa innaka latahdi, lallai lallai kai wallahi mai shiryarwa ne zuwa ga tafarki madaidaici. Wa baina qaulihi ta'ala, da kuma faɗan tsakanin faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Wani zai iya tambaya ce to ta ya za a haɗa waɗannan ayoyin? Can hadda rantsuwa, wallahi kai mai shiryarwa ne, nan kuma baka shiryarwa. Wai ya za a haɗa tsakanin ayoyin? Idan wani ya tambaye ka, wa in qala laka qa'ilun, wa idza qala qa'ilun, idan wani mai magana ya faɗa, mal jam'u baina hadhihi al-ayatayn, ya za ka haɗa tsakanin waɗannan ayoyin guda biyu? Bari mu ji abin da malam zai faɗa. Fa inna hadhihi al-aya, wannan aya din, nazalat hina igtamma an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama li ammihi aba ko Abi Talib. Wato lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dame shi, ya damu annabi, ya damu annabi, abin da ya samu baffan shi Wanda ake kira Abi Talib. Wa kana ammuhu, ya kasance babban shi ne Abu Talib, wato shine Abu Talib, mushrikan, shi mushriki ne mai bautar gumaka. An gane? Abin sai yana damun Annabi, ya za a yi wannan mutumin ya shirya ko? Saboda kaga duk wanda wani ya same shi irin wannan, shi ma zai damu. Ya fi son ya ga duk yan uwa a cikin gaskiya ko a cikin shirya. Wannan ya damu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakin nahu, sai dai shi Annabi, kana yudafi'u anhu, ya kasance yana tunkuɗewa, yana son ya ba mu Abu Talib kariya. Wa yarfa'u manzilatahu, yana son ya ɗaga matsayinsa. Wa yazubbu anhu, ya kore waɗannan abubuwa munana daga wajensa. Wa yaqulu fil mada'ihi wal qasa'id al azima. An gane? Ya kasance kai yana tunkuɗe ma Annabi dukkan munanan abubuwa. Yudafi'u anhu, duk wanda wani yanda ya zo cutar da Annabi zai hana, amma kuma gashi bai yi imani ba, ma'ana yana kare Annabi. Wa yarfa'u manzilatahu, yana daga matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Yana kore masa duk wasu abubuwa. Wa yaqulu, yana ma faɗa fihi, a cikin Annabi, almada'ih, yana faɗan wasu yabo da kirari da jinjina, wal qasa'id, da wasu kasidu da yake yi, al'azima, waɗanda suke masu girma, yana nuna girman Annabi a ciki. Lakin duk da wannan abin da yake, hurrima khairul Islam, an haramta masa alherin musulunci, an haramta masa alherin karɓar musulunci. Wal iyazu billah. Malai ce Allah ya tsare mu. Wa mata alal kufur, ya mutu akan kafirci. Falamma hadarathu wafatu, lokacin da mutuwa ta zo ma Abu Talib, kana indahu nabi, Annabi yana gurin lokacin da babbansa zai rasu, kuma gashi yana bautar gumaka, ga kuma kariya da girmama Annabi da yake, da yabo da jinjina da ya ta yi akan Annabi, amma bai karɓi addinin ba. Kuma gashi yanzu ya zo zai mutu, ga Annabi yana zaune a gurin. Wa rajulani min Quraishin, sannan akwai wasu mutum biyu daga cikin Qurayshawa, su ma suna zaune lokacin da zai mutu. Fa kana annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi ya kasance, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya qulu lahu, yana ce ba Abu Talib: ya ammi, ya baffa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Kalimatin, idan ka faɗe ta, ce kalma ce, uhaju laka biha indallah, zan yi jayayya da wannan kalmar a gaban Allah, in ce ma Allah ai ka faɗi kalmar, sai dai a saka aljanna ranar lahira. Ka faɗe ta, zan je zan yi wannan a wajen Allah. Fa idza hamma, idan Abu Talib yayi nufin an ya ƙula ha, ya faɗi wannan kalmar, qala lahu rajulani min Quraish, waɗannan mutane guda biyu daga Qurayshawa sai su ce masa: atarghabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu kai Abdul Muttalib, kai ne zaka nuna kyama daga abin da Abdul Muttalib ya mutu ya bari na gumaka? Yanzu su zaka kyamata, zaka bar wannan duniya, su kake kyama zaka bari? Ya'ani abin da suke nufi da wannan shine zaka bar millata shirk, zaka bar shirkan nan, wal iyazu billah. Fa kana akhiru ma qala, sai ya zamanto ƙarshen abin da ya faɗa yace: innahu ala millati Abdul Muttalib. Ya gaya wa Annabi, ya ce ka yi haƙuri, zan mutu akan abin da Abdul Muttalib ya mutu ya bari. Wa mata kafiran, ya mutu yana kafiri. Kun ga wannan ayar ita ne zaka fahimce ta, la tahdi man ahbabta, akan wannan take magana. Ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, ai bai yi ba ko? Amma daga kaga ayyukan Annabi, ai ka san wallahi la tahdi ila siratin mustaqim, ka san yana shiryar da mutane. An gane da yadda za a yi ko? Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi salatu wassalam ko Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace: Innahu shafa'a fihi inda Allah, zai yi ceto a cikin sha'anin Abu Talib a wajen Allah. Fa asbaha fi dahdahi min narin wa alaihi na'lanun min narin yaghli minhuma dimaghuhu. Wato zai zamanto yana nan a bakin, yana cikin wuta, amma zai kasance akwai takalman wuta, an gane, wadda kamar za a janye iya ɗan gurin mai abin nan sa takalmansa, kaga iya tafukansa kenan za a bar su a waje kamar ba su shiga cikin wuta ba, amma har kwakwalwarsa tana tafasa. Da wannan shi da ya samu ceto kenan ko ya samu wata 'yar kariya. Ni'alun, kamar wasu takalmi ne za a sa masa fi asfali badanihi, a ƙarƙashin jikinsa haka, kamar dai yana kwance sai a ɗan ɗaga shi sai a sa a cikin wutar jahannama. Yaghli minhuma dimaguhu, wato kwakwalwar shi tana tafasa kamar yadda ruwa ke tafasa a cikin tukunya. To shikenan mala ya ce idan haka ne, fama baluka bima huwa dunal dimag, to me damuwarka da abin da ya rage wanda shi kuma ba kwakwalwar bace? Kaga kenan sauran jikin yana ɗaukan azaba. Qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, na'am huwa fi dahdahi min narin, walaula ana lakana fi darakil asfali minan nar. Yace ya kasance kamar a sama saman jahannama ne ana masa wannan azabar, haka zai zauna. Annabi ya ce ba dan ya zama yadda ya zama a wajensa ba, da zai kasance a ƙarƙashin rufin jahannama ne. Amma yanzu albarkacin annabi zai ci, zai zama a saman wuta, bai zai zama a ƙarƙashi ba. Yani laula shafa'ati, ba dan ceton da zan masa ba, fihi a cikinsa, li'annahu zabba an dinin islam, saboda ya kauce ma addinin musulunci, yayi abin nan ɗinsa, an gane. Wa haman nabi sallallahu alaihi wa sallama, wa illa lakana fi darakil asfali minan nar. Kuma ya samu wata kamar kariya ce saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama, in ba dan haka ba da ya shige cikin ƙarƙashin wato wutar jahannama. Fa huna yaqulu innaka la tahdi man ahbabta. Anan sai Allah ya ce masa ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Kamar lokacin mu ya karato ne ko? To sai dai mu ajiye kawai, amma dai mun shiga inda ba wuri ne na tsayawa ba. La iyaka muna abin nan, a za mu bari anan sai wata haɗuwa ɗin ma ɗora insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Akwai wani bawan Allah ya samu canjin wurin aiki, yana fata Allah ya sa hakan ya zamanto alheri, Allah kuma ya kai shi lafiya ya kuma tsare. Sauran dukkan ma'aikata muna musu fatan alheri, da 'yan kasuwa da sauran dukkan al'umma. Allah ya haɗa mu da alherinsa, ya ba mu, ya raba mu kuma da sharrin ƙaddararsa da mummunar ƙaddara. Allah ka ji tausayin mu ya Allah, ka Ka yafe mana kurakuranmu ya Allah. Ka yi albarka cikin rayuwarmu, ka yi albarka cikin dukiyarmu, ka yi albarka cikin iliminmu ya Allah. Ka yi albarka cikin matanmu da 'ya'yanmu. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, waɗanda ba su da shi ka ba su ya Allah. Waɗanda suke da shi Allah ka taya su riƙo. Masu damuwa Allah ka yaye musu damuwa. Waɗanda ba su da gida Allah ka ba su. Waɗanda ba su da mata su ma Allah ya ba su ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka kawar mana da wannan wahala da ake ciki da tsada. Allah ka wadata mu wadatar zuci. Allah ka ba mu arziki na halal. Allah ka ji tausayin mu ya Allah. Ubangiji, kai mana rahama. Allah ka ji kan iyayenmu ya Allah. Ka warkar da marasa lafiyarmu. Ka ji tausayin mamatanmu, kai musu rahama ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.